Kuma ka tambayi mata idan ana labaran nan na littafi, ko surutu za ka ji ba ta so yara su yi. Kai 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 kai, da sun fara su ta kora su. Za ku hana ni, sun sa ma wallahi ban ci wajen nan ba. Amma da Qur'ani wallahi ba abin da ya dame ta. Sai gana karanta Qur'ani mutum kamar inda ka san me, inda ka san ana tsungurin sa. Yanzu nan ba karatu ake kunna ba, idan kafin fara karatu yana tashi, to wani yana nan ran shi ya kunci, karatun na tashi, wannan karatun na damun shi. To daga lokacin da ka ji ana karanta Qur'ani ranka na kunci, to alama ce ta zuciyarka ta lalace, kana da buƙatar sabis. In kuma ka ci gaba da tafiya a haka, to za ka mutu baka da imani kenan. Kuma idan mutum ya mutu ba shi da imani, me zai faru da shi? Kaga ba rahamar Allah kenan ta. Saboda Allah da kanshi ya faɗa ya ce Alƙur'anin nan tana da abubuwa guda biyu. Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan, sai ce masaniya taksha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, sai ce summa talinu juluduhum wa qulubuhum, sai ce ila zikrillah, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Sai Allah ce wa man yudlilillahu fama lahu min had. Kaji magana na ƙarshe. Allah ce Allahu nazzala ahsanal hadith. Allah shi ya saukar da mafi kyawun zance. Duk duniya ba a taba zance mai daɗi irin Alƙur'ani ba, ko ba za ta yi ba. Allah ce mutashabihan masaniya, masaniya ne ana yawan maimaita ta kamar suratul Fatiha. Taksha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Kaji sai da Allah ya kebance, ya ce tana ratsa zukatan waɗanda suke tsoron ubangijinsu, wanda kuma ba su tsoron ubangijinsu ya suke. Kaga kenan sabanin haka ne, tana ratsa zukatan waɗanda suke tsoron ubangijinsu. Allah ya ce summa talinu juluduhum, sai ce wa qulubuhum ila zikrillah. Sai ta koma ta sa jikinsu da fatar jikinsu da zuciyarsu komin karfinta, sai ta koma ta yi taushi, kaga kaman ba shi ba, ila zikirillah, saboda sauraron zikirin Allah. Me yasa za ga mutum idan dan daba ne, dan sara suka ne, idan ya zo ya bi hanyar Alqur'ani sai ga ya koma kaman ba shi ba. Kai ka ɗauka ma in ka sa mishi hannu a baki ba zai iya cizawa ba, saboda Qur'ani ya gyara shi. Thumma talinu juluduhum, sai Allah ce wa qulubuhum ila zikrillah. Sai Allah ce to amma ba ku sani ba ko Allah yake ba haka ba. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan ita ce shiriyar da Allah yake ba mu wanda ya ga dama. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum, sai ce bi zikrillah. Sai ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, kaji ko sai ya keɓance su saboda ya san akwai makaryata. Yace waɗanda suka yi imani wa tatma'innu qulubuhum, zuciyarsu takan samu nutsuwa bi zikrillahi, da ambatan Allah. Sai Allah ce to ala, ku saurara, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zuciya tana samun nutsuwa ne da zikirin Allah. Ka je ka kwatanta, ka je ka duba zuciyarka ya take, da me zuciyarka sai samu nutsuwa. Wallahi ka je ka makanka hisabi. Idan kaga zuciyarka ba ta samun nutsuwa da Qur'ani sai da waƙa, wa iza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna billah wa iza zukira allazina min dunihi, sai ce izahum yastabshiruna. Da wato ainihin an ambaci Allah, zukatan waɗanda ba su yadda da Allah ba sai ta koma ta yi baƙi. Da zaran ka ji an karanta Qur'ani ka ji zuciyarka ba ta gamsu ba, ba alama ce kai baka da imani.
Ya taso daga bacci ne.
Saboda haka.